Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gashin kuma kashi na 28. A wata guda da Bilal ya yi a hotel, rayuwarsa ta ƙara taɓarɓarewa, domin har ƙwayar da baya sha yanzu dai yana haɗawa kansa. Harka da mata ku ba a magana, don sai ya kwana da mata uku a dare guda. Rayuwar Farida muke zubawa, uwa ba kwaɓa, kaka ba tsanani. Yanzu hatta kamfani ya daina zuwa, ya kashe duk wayoyinsa, ya sayi sabon layi ya saka a ƙaramar waya, domin da ita yake kiran Abbas don ya je da kamfanin yake tafiya. Shi ma sai ya ɓoye lambar. Yana cikin wannan rayuwar ne kwatsam ya waye gari da ciwon ƙafa, sai ɗingishi yake. Sai dai ya aika a siyo masa magani ya sha don baya son ya fita a gan shi. Da ya sha ya samu sauƙi, bayan kwana 2 kuma sai kafar hagu ita ma ta soma kumbura har baya iya saka wando jeans saboda yana kama shi. Kuma kafar tana yi masa zugi tun daga cinyarsa har zuwa babbar yatsarsa. Sai dai ya dinga banka maganin pain relief. Abokansa suna cewa ya kamata ya je asibiti, amma ya ƙi. A cewarsa ya fi so ya kasance a nan don kar iyayensa su san inda yake. So yake su shiga muguwar damuwa ta yadda ba za su sake kuskuren matsa rayuwarsa ba. Hakan yasa suka ƙyale shi domin rayuwarsa ce ya yi yadda ya ga dama da ita. Chadi. Sun gama shirya tsaf don zuwa Kaduna su tunkari Abba. Wannan karan har da Jamil, mijin Mami, da kuma mahaifinsa, wato Imam Mu'az. Saboda Baffa ya ce ba zai je ba. Sai Yaya Sabitu, sannan Aliyu da kuma Abdul da Rahama. Jirgin safiya suka hau, suka taho Najeriya zuwa Kaduna. A Abuja jirgin su ya sauka, sai da suka huta a hotel, suka haɗu da ɗan uwan innarsu. Ya haɗo su da wani babban barista tare da abokin aikinsa. Kana suka samo jirgin ƙasa na ƙarfe 4 suka wuto Kaduna. Sun iso gab da magariba. Da haka gidan wannan baristan suka sauka, dan a Kaduna yake. Matarsa ce ta hidima da su da abincinsu, don tun kafin su iso ya sanar mata da zuwansu. Bayan sun nutsu ne, sai Imam, Jamil, Aliyu da Yaya Sabitu suka wuce hotel suka kwana. Dan Imam ya ce ba za su kwana nan ba, sai suka bar Mami da Abdul. Da safe da wuri suka shirya suna jiran zuwansu. Sun karya sun yi komai, bayan mintuna ne sai ga su sun iso. Ko shigowa ba su yi ba suka ce su fito su wuce, saboda sun riga sun karya a hotel ɗin. Barista Awala ya kira abokinsa ya ce ga su nan za su wuce, ya ce to su haɗu a gidan Abban, dan an yi masa kwatance kuma ya gane. Sannan tare zai je da wani babban malami da suka sanar da shi komai, to barista Sunusi ne zai taho da shi. Haka suka wuce gidan Abba kai tsaye domin sun san yana gida saboda ranar Lahadi ce. Suna isa gate suka tsaya, suka jira zuwan barista Sunusi da malamin da ya biya zai ɗauko. Ba su daɗe ba sai gashi sun iso. Abdul ne ya buga gate, mai gadi ya buɗe masa. Yana ganin sai ya saki fara'a yana yi masa sannu da zuwa. Abdul ya ce ya buɗe gate za su shigo da mota ciki. Nan mai gadi ya cika umarninsa ya buɗe gate ɗin. Sai Abdul suka shiga a ƙafa shi da mamansa da Aliyu, sauran kuma a mota suka shigo gidan. Direct sashen momi suka tunkara, suka shiga da sallama. Tani da ke kicin ta leƙo tana amsawa. Tana ganin Abdul ne ta saki dariya tana yi masa sannu da zuwa tare da yi masa ya jiki. Ya amsa fuska a sake yana cewa ta kira musu momi. Bai rufe baki ba sai ga momin ta fito tana gyara mazaunin ɗan kwalinta. Tana ganin sa ta ja ta tsaya tana ware ido cike da tsoro. Abdul ya ƙarasa tsakiyar falon yana cewa sannu momi, ina kwana? A dabirce ta amsa, kana ta juya da sauri ta isa falon Abba. Ta same shi a kwance ya rigingine yana danna waya a hannunsa. Ta tsaya tana sauke goron numfashi, kana ɗan kiɗa mata ce Alhaji, ga su Rahama fa sun zo, kuma tare da Abdul suke. Wallahi ya warke sare kamar bai taɓa ciwo ba. Kamar ya su Rahama sun zo, bayan malam ya tabbatar min da ba za su dawo ba. Ya faɗa a gigice yana miƙewa da sauri, bai san ma ya sibil da bakan ba. Momi ta kalle shi cikin mamaki tana cewa kamar ya malam ya ce ba za su dawo ba. Abba dai bai kula ta ba ya fice jikinsa na rawa. Ta bi bayansa tana juya maganarsa a ranta. Sai ka fito falon, Abba na ganin sa ya ci birki, dan har wani duhu-duhu ne yake ziyartar idanunsa. Ga dukan da ƙirjinsa yake yi kamar ya faso ya faɗo. Abdul ya gaishe shi yana cewa tare muke da baƙi a waje. To, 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 bismillah, ka ce su shigo. Abba ya faɗi a dabirce. Aliyu ya fita ya shigo da su Imam. Sai ka samu waje duk suka zauna.
Momi ta sa Tani ta kawo musu ruwa duk da safiya ce. Tana gama kawa Momi ta ce ta fita daga sashen, za su yi magana ne. Tani ta ce to, kana da suka gaisa. Sannan Abba ya ce tun wancan zuwan da kuka yi ai na haɗo kan takardun kadarorin, hatta da na banki ma duk na haɗo komai, sai kuma shiru ba ku dawo ba. Eh, mun bari ne mu nutsu tukunna, shi yasa ba mu dawo ba a lokacin. Amma ga mu yau mun zo domin a yi magana, da fatan komai yana hannunka. Wannan shine yayan babanmu kuma babban limamin garinmu, Imam Mu'az. Wannan shine abokin Shattima kuma mijin Rahama a yanzu. Na san kawaye shi tunda har ka zauna a gidansu. Wannan kuma shine Barista Awal, sai Barista Sunusi, sai kuma Imam Muhammad Ali, wanda na san kawaye shi saboda a garin nan yake. Gaskiya ne, gaskiya ne, na fahimta. Kuma takardun komai yana hannuna, bari in ɗauko su. Sai ya miƙe wuce ɗakinsa. Ya tsaya yana dafe gefen zuciyarsa domin yana cikin tsananin firgici da damuwa. Bai taɓa zaton zuwansu ba. Ya yi tunanin ko za su zo sai bayan shekaru, ƙila lokacin asirin da ya musu na dawowa ya karye. Amma cikin wata guda da kwanaki komai ya lalace. Anya ma kuwa malam ya yi aikin da ya ce? Tambayar da yawa kansa kenan ba amsa. Ya sauke goron numfashi tare da fesar da iskar bakinsa. Ya duka ya shiga fito da takardun da ya ajiye a gefen gadonsa. Sai da ya haɗo kansa kafin ya fito falon. Ya miƙa ya Sabitu takardun. Sai ya zauna a mazauninsa. Nan Sabitu ya shiga duba takardun. Ya ga na kamfanin siminti ne sai kuma na plaza guda uku. Sannan takardun banki da kuma adadin kuɗin da suke ciki na miliyoyin kuɗi. Sai ya miƙa Imam ya duba tare da ba Barista Awal. Shi ma ya duba. Kana ce shi kenan abin da mamacin ya bari? Ko akwai sauran gidaje da abin hawa da komai nasa hatta kayansa? Abba ya daburce, murya na rawa ya ce, asha, na sha'afa da batun gidajensa. Mota kuma ƙwaya ɗaya gare shi kuma ni na amfani da ita har ta lalace. Kayansa ma na yi amfani da su, sauran kuma na bayar sadaka. Gidaje nawa gare shi? Akwai wanda yake Malali, sai kuma wanda yake Askwalaye. Duk na saka haya a ciki. Tun wani lokaci ka sa haya, kuma ina kake kai kuɗin haya? Abba ya tsuru-tsuru, dan bai ka za a mai wannan bin ƙwaƙwafin ba. Kafin ya bada amsa Aliyu ya kuma jefa masa tambaya. Wannan gidan da kuke ciki fa, ba nashi ba ne? Ko kuma daga cikin kuɗin gadon ka siya? Kuma ina takardun gidajen suke? Duk suna hannuna. Wannan gidan da ribar da muke samu na gina shi. Kuɗin haya kuma ina zuba ne a cikin kasuwancinmu, cewar Abba. Barista ya ce to su ma a kawo takardunsu. Sannan gidan nan shi ma dole ya shiga cikin gado, domin da kuɗin magada ka siya. Idan an tashi za a yi lissafi, ladan aikin juya kadarori da kai sai a cire maka kasanka. Sannan mahaifiyarku za a cire mata nata a baka, tunda an ce tana raye lokacin da shi ya rasu. Ya za ku ce haka? Bayan Alhaji shi ne ya faɗi tashi da wannan dukiyar ta bunƙasa. Kuma ai da ribar kasuwancin ya ce maka ya siya gidan nan. Bai dace a ce za a saka shi a ciki ba. Cewar Momi da take cika tana batsewa. Aliyu ya katse ta da faɗin yo hatta ma motocin da kuke hawa duk za su shiga cikin na magada ne, in dai ba shi ne ya siya muku da kuɗinsa ba. Idan kuma su ma da kuɗin ribar kasuwancin ya siya, to na magada ne. Har su ma sai an saka su a cikin gadon? To suturin da muke saka da kuma abincin da muke ci fa, kenan su ma sai an saka su a ciki. Wannan wani irin abu ne? To gaskiya ba za a yi rabon nan ba sai na kira lauyana don a yi komai a gabansa. Cewar Abba yana fidda wani irin gumi kamar wanda ya haɗiye ƙarfe. Nan Aliyu ya ce je ya kwaso takardun gidan gaba ɗaya ya kawo. In ya so a dawo goben Allah ya kai mu a sake zama lokacin lauyansa ya zo. Ko kuma idan zai iya zuwa yanzu ya zo sai a yi komai a gama. Abba ya ce a dai bari goben. Don haka suka bar magana har zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Suka bar takardu a hannun Barista Awal sannan suka yi sallama. Sai Aliyu suka koma masaukinsu, su Mami da Abdul suka wuce tare da Barista Awal zuwa gidansa. Barista Sunusi shi ma ya wuce tare da Imam Muhammad Ali. Bayan sun wuce Abba ya shiga kaiwa da komowa a falonsa. Sai gumi yake fitarwa ga kansa da yake mugun sara masa. Momi dai ta kasa hakurin ganinsa a haka. Cikin ɓacin rai ta ce wannan zagayen fa da kake yi ba shine mafita ba. Dan da alamu mutanen nan so suke su raba mu da komai. Kuma ɗazu na ji kana magana ka kai magana wajen malam. Kuma da alama aikin da ya maka bai yi ba. Sai dai Abba ya kasa cewa komai. Daga ƙarshe ma ya wuce ɗakinsa ya ɗauko kiɗin motarsa ya fito, ya wuce wajen lauyansa. Sai da suka yi magana sosai kafin ya tafi wajen malam. Ya koro masa bayaninsa. Malam ya murmushi ya ce mutanen nan ba a zaune suke ba. Hatsabiban kansu ne su ma. Don haka ina ganin babu wani asiri da zai taɓa su, don suna da tsari sosai a tare da su. To yanzu ina ji ina gani zan rasa dukiyar gaba ɗaya? Zan yi maka wani aiki yanzu, A dole kuɗin ka fi nasu yawa. Ka bayar da 500,000 za ka ga aiki da cikawa. Abba ya ce ya aikin zai tura masa kuɗin akaunt ɗinsa. Shi dai baya so ya talauce, dan ba zai jure rayuwar talauci ba. Dan abin da za su bashi ya san ba zai riƙe su ba na tsawon lokaci. Haka suka rabu da Malam akan zai masa aiki ya samu kaso mai yawa, yayin da shi kuma Malam ya gyara kwanciyarsa ya ci gaba da hidimar gabansa, dan ba zai ɓata lokacinsa ba, saboda ya san mutanen sun fi ƙarfinsa. Kawai dai ya zira Abba ne ya ci kuɗinsa. Indo. Da safe sai Inna suka bar garin Sabo suka dawo gida. Ko da suka iso sun samu baba ya tafi kasuwa, kaka kuma tana ta fama da jiki. Dan jiya da kyar suka samu ta yi bacci saboda ciwon nata ya tsananta. Da safe baba ya so su tafi asibiti, sai kuma suka ga jikin nata da sauƙi. Dan da kanta ta ce a bar zuwa asibitin, jikinta da sauƙi. Shi ya sa ma ya tafi kasuwa. Tana jin da wasu Inna kaka ta kira Umma, ta ce ta kira mata Hajara. Ba ɓata lokaci sai gasu sun zo a tare. Hajara na cewa dama yanzu na niyya zuwa na duba ki, sai gashi kin aiko na zo. Da fatan mun same ku lafiya. Alhamdulillah. Amma ya na ga kin da tare da Indo. Na yi zaton so ba kuka tafi da ita? Dan ba zai yiwu a ci gaba da zama da ita a nan ba, ko dan asirinmu ya rufu. Cewar kaka. Inna ta sinne kai ƙasa ta shiga bata labarin yadda suka yi da Sani. Kaka ta tashi zaune ta jingina da bango, ranta a ɓace ta ce yanzu sai da kuka yi ƙoƙarin zubar da cikin nan Hajara. Wato laifi kan laifi. Me yasa ba za ku bari ta haife shi ba? Domin hakan ya zama mata aya kuma izina ga masu irin hali nata. To wallahi duk abin da ya je da ni dai babu ruwana. Kuma ina mai ƙara jaddada miki, ki haɗa kayanta ta bar gidan nan. Don ko cikin ya fita ba za ta ci gaba da zama da mu ba. Ki yi haƙuri mama, wallahi ni karan kaina ban so zubar da cikin ba. Amma bayanin Sani ya sa na amince domin duk asirin mu ya rufu. Tunda kin ga can ƙauyen akwai ƴan uba, ga dangi da kowa. In magana ta fasa kin ga zamanta ma ba zai yiwu a can ɗin ba. Kuma ya ce cikin na gama fita idan ta yi jinya to a mai da ita can zai sama mata miji a aurar da ita. Allah ya kyauta. Cewar kaka, daga haka bata ƙarasa magana ba, suka ji ihun Indo da ƙarfi. Inna da Umma suka fito da gudu, suka shiga ɗakin. Sun same ta a kwance a ƙasa cikin jini male-male, dan har ya zarce jinin da za a kira na ɓari. Cikin tashin hankali Umma ta fito ta kwala Aliyu kira, ya fito daga ɗaki. Ta ce masa ya je bakin titi ya samo mai napep su zo tare. Da sauri ya fita, dan ya ga yadda ta ruɗe, kuma ya san dawowar su Indan, sannan ya san ba ta da lafiya. Umma ta koma ɗaki ta ɗago Indo, ta ga yarinya ta sankare idanunta sun ƙaƙƙafe. Gana haka yasa Inna ta ɗora hannu akai ta saka ihu tana ta shiga uku. Umma ce ta yi ƙarfin halin cirewa Indo kayan jikinta, ta yi mata ƙunzugu da wani zani, kana ta saka mata wata doguwar riga. A lokacin ne Aliyu ya shigo ɗaki yana cewa ga mai napep ɗin ya zo. Inna ta saka hijabi, Umma ma ta je ɗaki ta ɗauko mayafi. Sannan ta je suka kamo Indo, suka fito da ita har ƙofar gida suka sa ta a bayan sit ɗin napep, suka saka ta a tsakiya. Daga nan suka ɗauki hanyar asibiti. Ko da suka isa taimakon gaggawa aka fare mata, don ruwa suka saka mata tare da allurai na tsaye da jini. Amma har lokacin jinin bai tsaya ba, hakan yasa suka ce dole sai an yi mata wankin ciki. To batu na kuɗi ne, suka ce 15,000. Inna ta ce su yi za a biya. Haka suka wuce da ita ɗakin haihuwa suka shiga yi mata wankin ciki. Sun ɗauki lokaci sosai kafin suka gama, kuma an yi sa'a jinin ya ragu sosai, don dama akwai dattin da ke ciki ne wanda ke saka jinin zuba. To duk sun cire shi, sai suka dawo da ita wani ɗakin hutu. Suka ce ana buƙatar jini a kira ‘yan uwanta a gwada a ɗiba ko kuma su siya. Inna ta ce a ba su na siyan don bata san wa za ta kira ba yanzu. Nan suka ɗauki jinin Indo suka kai lab aka duba wani nau'in jini gare ta. Suka ga O negative ne, da haka suka ce ba su da jinin a asibitin su ba da kuɗi a siyo. Inna ta zaro kuɗin da ke cikin pos ɗinta 8,300 ta bayar. Suka ce leda biyu za a saka mata, kuma duk ɗaya 5,000 ne. Sannan ga sauran kayan aiki da allurori da za su siya. Nan take Umma ta zaro 6,000 a pos ɗinta ita ma ta ba su. Suka ce su jira yanzu za a kawo jini a saka mata. Suka yi musu godiya sannan suka shiga ɗakin da aka mai da Indo. Suna shiga suka same ta tana wani irin jijjiga, idanunta sun kakkafe sai gurnani take. Inna ta fita a guje ta kira nurses. Ko da suka zo suka ce su ba su waje. Suka shiga ba Indo taimako, amma ina numfashinta ya yanke, komai na jikinta ya saki. Ɗaya daga cikin nurse ɗin tana cewa su kira likita ya duba don kamar ta rasu. Inna da ke makale a bakin ƙofa sai ta fasa wata irin ihu ta faɗo cikin ɗakin kafin ta ƙaraso bakin gadon ta yanke jiki ta faɗi. Faɗuwar Inna ta daidai da shigowar likita, saboda sun danna ƙararrawar kiran emergency da ke ɗakin. Nurses ɗin suka kama Inna suka mai da ita kan gadon da ke gefen na Indo. Likita ya shiga duba Indo, nurses suna taimaka masa. Da kyar ya samu numfashinta ya dawo, ya sa suka ɗauko oxygen tube aka saka mata domin ya taimaka numfashinta da ya mata nauyi. Ya ce idan an kawo jinin a kira shi zai zo ya saka mata da kansa. Kana ya koma ɓangaren Inna, ya auna jininta ya ga yayi mugun hawa. Sai da ya sa aka shafa mata ruwa ta farfaɗo, sai dai ba in ba in. Idonta a rufe tana sauke numfashi da ƙarfi. Likitan ya sa aka saka mata drip tare da yi mata allurar bacci domin ta samu hutu mai kyau. Sai da ya gama komai kafin ya fita. Umma tana ganin sa tattare shi da tambayar da gaske ne Indo ta rasu? Ya kalle ta a nutse ya ga duk a birkice take. Ga idanunta sun yi tulu-tulu na kukan da ta sha. Cikin kula ya ce tana raye, sai dai ta yi doguwar suma ne. Yanzu haka mun saka mata na'urar da za ta taimaka mata yin numfashi. Insha Allahu za ta samu lafiya. Ki kwantar da hankalinki. Ita kuma tsohuwar ita ma ta samu bacci yanzu, saboda jininta ya hau. Amma zuwa anjima idan ta farka zai sauka, saboda fargaba ne ya haura da jinin nata. Sauran bayani kuma za ku ji a wajen nurses, sannan a kula banda hayaniya don Allah. Umma ta gyaɗa masa kai, sai ya wuce, ita kuma ta shiga ɗakin. Ta samu nurses ɗin biyu suna gyara Inna kwanciya, da suka gama ɗaya ta juyo tana cewa za a kawo jinin yanzu a saka mata. Sannan kuɗinku ya ƙaru sosai saboda treatment ɗin da aka yi wa tsohuwan nan. Kawai dai mun yi muku taimakon musulunci ne, amma mu ba ma taɓa mara lafiya sai sun fara ajiye mana kuɗi. Tunda kun ga nan asibitin kuɗi ne. Don haka zan je na haɗa muku bil ɗin abin da muka kashe muku ku kawo kuɗin, kafin kuma mu ga iya wanda za su ci na kwanakin da za ku yi. Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Ku haɗa kuɗin, insha Allah ba za mu bar asibitin nan ba sai mun biya ku kuɗin ku. Daga haka nurses ɗin suka fita. Umma ta isa gaban gadon Indo tana ƙare mata kallo. Lokaci guda ta ɗashe sosai, ga ramar da ta yi kamar wacce ta jima tana jinya. Sai ta koma ɓangaren Inna, ta ga yadda ita ma take sauke ajiyar zuciya. Ta ja kujera ta zauna tare da rafka tagumi, lokaci guda Allah ya yi ikonsa. Da a ce mutuwa ce da shi kenan Indo ta tafi. Wannan kaɗai ya ishi mutum ishara. Mutum ba a bakin komai yake ba, kuma duniya ba matabbata ba ce. Komai yana da farko kuma yana da ƙarshe. Hakika idan mutum zai yi wa kansa hisabi, yadda rayuwa take faruwa tana wucewa, ya ishi mutum imani. Ya ƙara gane Allah ɗaya ne. Ya ishi mutum wa'azi, ya saki komai ya kama Allah. Haka ta dinga lissafin rayuwa da mutuwa, tsoron Allah yana ƙara lulluɓe ta. Daga bisani ta fesar da iskar bakinta, sai ta ɗauko wayarta ta danna kira. Bugu ɗaya aka ɗauka ana tambayar waye. Umma ta ce ita ce. Sannan ta shiga koro mata halin da suke ciki a asibiti. Kaka ta yi salati, ta damu sosai da lamarin. Ta yi addu'a ta ce Umma ta kira Musa ta sanar masa. A haka suka yi sallama, sannan Umma ta kuma kiran Baba. Yana ɗaga ta shiga koro masa bayani. Baba ya ja dogon tsaki yana faɗin, to da kika kira ni kuma me zan yi musu? Ai duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka. Kina sane da ni ma ba kuɗi gare ni ba. Ɗan jarin da nake juya bai kai 10,000 ba. Ko shi kike so in tattaro in kawo muku asibitin? Da haka ni ba ruwana, sai dai ne musu addu'ar Allah ya ƙara sauƙi. Kuma zuwa anjima na zo in duba su. Yana gama faɗin hakan ya kashe wayar. Umma ta ɓoye da kallo ta yi murmushin takaici. Wato mai hali baya taɓa fasa halinsa sai dai ya yi sanyi. Duk wannan abin da ke bibiyar su, har yanzu babu bai gyaru ba. Sai kawai ta kira Hafsa ta ce ta ɗora abincin rana, tunda ba ta nan tana asibiti. Ta ce idan ta gama ta je gidan Amina ta faɗa mata. Hafsa ta amsa da to, kana suka aje wayar. Sai da Indo ta sha ledar jini uku kafin aka samu kanta har ta farfaɗo tana gane mutane. Kwanan su 5 a asibitin, Inna ta warware ta ci gaba da jinyar Indo, Umma kuma ta koma gida. Sai fafutukar haɗa kuɗin asibiti suke, don sun yi musu lissafin kusan 85,000. Inna ta shiga damuwa sosai, don ba ta da dalilin samun su, saboda ta tattara kuɗin ta kaf ta ba su. Ita ma Umma ta yi nata, tunda ta ba da 6,000 a ranar farko, kuma jarin zoɓo da kunun ayata duk ta kwashe ta bayar. Ita ma kaka ta aiko da 8,000, baba kuwa sisinsa bai bayar ba. Inna Amina ta ba da 5,000, a haka dai suka haɗa 28,000 suka bayar, saura 57. Dama tun farka Inna ta kira Sani ta faɗa masa, to bai zo ba har lokacin, sai ta kuma kiransa tana faɗa masa sauran kuɗin da ya rage su biya a sallame su. Sani ya gyara tsayawa yana cewa wallahi Hajara rashin samun kuɗin da zan kawo muku ne yasa na kasa zuwa. Amma na faɗa ‘yan uwa sun ce za su haɗa wani abun, sai a samu a bayar in kawo muku.
To ni ko bashi ne ka nemar mini mana, in ya so sai na bayar in na samu. Wallahi nan duk mun yi iyaka ƙoƙarinmu mun rage bashin kuɗin. To ina ganin dai bari na je na samu sarkin noma, na san ba za a rasa nono a riga ba. Idan ya bayar sai na kawo miki. In ya so abin da ‘yan uwa suka bayar duk sai a haɗo a kawo muku. Inna ta yi masa godiya, kana suka yi sallama. Ai kuwa dai ta bakin baba ne da ya ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ka doka. Anya, wajen sarkin noma. To Allah ya sa ka ci ko biyo gyarte, don ga dukkan alamu Indo za ta zama ta sarkin noma. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.